Da yake faruwa ne a gidan ɗan siyasa kuma shahararren mai sayar da gidaje da filaye a Abuja, Salim Goje, inda haga matarsa ta fito tana mai tonan silili akan matan da take zargi yana bi suna soyayya. Wani abu mamaki shine cikin matan da Hafsat Kamal, wato matar Salim Goje, take zargin yana bi, shine akwai wata matar aure daga jihar Katsina, sannan kuma akwai shahararriyar ɗan fim ɗin nan wata kam Hadiza Gabon. Tsaya, tsaya, tsaya! Hafsat ta fito da screenshot na chat ɗin WhatsApp da Hadiza Gabon ta yi da mijinta. Ku natsa da kyau ku kalli wannan screenshot ɗin, wanda shine wanda Hafsat Kamal ta fitar, wanda ta ce suna chatting ɗin da suka yi kenan da tsakanin mijinta da Hadiza Gabon. Idan kuka lura, gashi nan inda yake cewa yana so ya ɗin Hadiza Gabon. Wannan maki da kuka an sa an kulle, hoton batsa ne wanda Salim Goje ya tura ma Hadiza Gabon, irin wanda masoya ke tura ma abokan soyayya su don tada musu sha'awa. Hakanan ashe ba shi kaɗai ke tura mata ba. Wannan chat ɗin shi kuma ya nuna Hadiza Gabon ta tura ma Salim Goje hoton batsa shi ma don ta tada mai sha'awa. A nan ma wani screenshot ɗin chat ɗin Hadiza Gabon da Salim Goje ne, inda take mai irin tsokanar masoya ɗin nan cewa zo mi sahur, da alama cikin azumi ne. Zuwa yanzu dai Hadiza Gabon bata ce komai ba kan wannan lamari, sai dai mutane musamman a kafafen sada zumunta na ci gaba da bayyana mamakin su, ya aka Hadiza Gabon ta faɗa irin wannan rayuwa, idan da gaske ne wannan zarge-zarge da matar Salim Goje take mata.
Muna nan a nan. Muna nan, ba inda za mu. Ai ta harbin ba mu je ko ina ba.
Amma
Brother ta na gani da na je yana ciki, ya ce she safe, da na ce she safe, ya ce she is.
Amma wai ni ina jin mamakin yadda
Brother ta na wani ɗan kyakkyawan yaron, ɗan ƙaramin yaron ne. Ita Hafsa. Mene?
Wannan social media ne.
Ga shi kama ana sa tafi a mota ne.
Tana ina? Bari in yi bidiyo, bari Gashi na ina
Wancan ne jan gyalan.
Ita ta kira mu, mun zo kuma ana so a kore mu. Ai sai Habawa. Ina.
Tana tare da Shafani.
Yanzu nan na tashi daga bacci, na shigo social media, na ga abubuwa suna ta faruwa a Instagram. Gaskiya abin da ya ban tsoro shi yadda first wife din ta yi biris, bata damu da abubuwan da suka faru ba ko abubuwan da mijinta yake. Ita matsalar ta kishiya kawai, ita kishi ta shine matsalar ta, bata da wata damuwa na koma me zai ce yayi, ita matsalar ta kishiya. Kuma daman gaskiya ni wannan abin bai wani ban mamaki ba. Duk wanda ya san 'yan fim, ba wani abu mamaki ba ne, za su iya yin komai. Sannan shi ga shi duk wanda wai ya ba wa Salim Goje ya ba shi mamaki, gaskiya ina ga bai taɓa kusantar wasu irin like masu aure ko kuma in ce matasa masu kuɗi ba. Kusan za a iya cewa you have no choice, saboda wallahi kusan matan nan ba ku in ba dole dole suke wa mutanen nan ba. To Salim Goje ma da shi influential mutum ne, kowa ya san yana da kuɗi. Ku duba yadda fa suke chatting da ita waccan fim ɗin, sai ta yi mai message shida tukunna zai ɗaya. Shi ne shi sa na daɗe da faɗa, na ce inda za ku ga yadda mata suke zubar da mutuncinsu a gurin mutanen nan masu kuɗi, da kun daina ganin darajar su, kuna ajiye abubuwa masu mahimmanci, kuna wahalar da kanku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai yanzu rayuwa aure me ta mu wallahi da me auren nan ba ma mu mun fi kwanciya hankali akan masu auren. Zargi kai ta zargin abu da ka bincika kuma sai ka ga haka ne. Wallahi rayuwa aure yanzu ta zama lakamtu sun malakamtu. Tashin hankali ya wuce na gurin aikinka sai ya dawo kuma gidanka. Wani abu ma ne sai Allah ya sauwake, Allah ya kawo mafita.
Ya sake ta. Dan Allah a samu wani mai dakakkiyar zuciya ya mun cikakken bayani dangane da abin da yake faruwa a gidan Salim Goje.